Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayoyin mafarkin Suratu Ali Imrana, karanta ta a cikin mafarki ko wani abu daga cikinta, ko kuma ka ga ba kai ke karantawa ba, wani ne yake karantawa, ko kuma saurare kake. Ga abin da Abdulgani Anabulisi ya faɗa a cikin littafinsa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 150, a harfin sina. Ya ce duk wanda ya ga yana karanta Suratu Ali Imrana ko wani abu daga cikinta, za a jarabce shi da wata mata wadda ba za ta kyautata masa rayuwar aure ba. Idan mai neman ilimi ne kuma zai zama, idan mai neman ilimi ne zai zama mahiru, ma'ana wanda ya ƙure a cikin sanin ilimin gado, mai neman ilimi kenan na addini. Jafaru Sadiki, ya dare tabbata a gare shi, ya ce duk wanda ya ga yana karanta ta a cikin mafarki, zai zama tare da shi har ya tsufa ya mutu akwai wata mace wadda baya jin daɗin zama da ita. Ibn Fudalata ya ce zai zama mai yawan buƙatuwa ga ƙarshen harshe. Imamu Kisa'i ya ce da Hamzata suka ce, Sa'i yake cewa da Imamu Hamzata suke cewa duk wanda ya ga yana karanta Suratul Nisa'i zai zama mai raba gado ko mai ilimin raba gado, zai riƙa auren 'ya'ya mata wanda suke za su riƙa rasuwa kuma yana cin gadonsu, zai daɗe da yawa a duniya. Zai zama mai ma'abuciya himma ga auren wata mace wadda zai aure ta ya zauna da ita, tana da hali mai kyau, sannan kuma zai zama mai kyan hali ga ainihin zama da maƙotansa lafiya. Wallahu alam.